Irin abin da ake so a wurgo mana yanzu. Idan za ka yi aure, to sharaɗi sai ka tafi wajen, ka je asibiti da kai da wannan matar da za ka aura. A je likita ya duba ku, ya tabbatar kai lafiya lau kake, ita ma matar lafiya lau take. Sai a ba ku certificate. Idan an zo za a kulla aure, sai a kawo wannan certificate ɗin gashi. Shikenan. Idan kuma ka sake ba a yi wannan gwajin ba, to hukuma za ta kama ka a ɗora ma tare 500,000, sannan a kai ka kurkuku a kulle ka, ko kuma a haɗa ma dubin. Wannan dokar tawaye manzo Allah ne faɗa? To shehu yana cewa halli an ka kabala, ka fita daga wannan rashin mutuncin, ka fita daga wannan iskancin da ake yi. Manzo Allah ya faɗa ya ce duk wani ƙudiri da baya littafin Allah da sunnar annabi, manzo Allah ya ce da shi da babu duk ɗaya ne. Mu ma daga nan muna kira ga su masu riƙe da madafar iko, wanda Allah ya ɗora musu ismin almaliku na ɗan wani lokaci kuma ya ɗauke shi ya ɗora wani. To ku dinga tuna cewa akwai ran da za a ɗauke wannan ismin almaliku daga kanku. Kar ku yi wa shugaba karan tsaye. Kar ku yi wa shugaba karan tsaye. Kar ku taka ka'idar annabi. Wannan nasiha ce ta soyayya muke mikawa zuwa gare ku. Wannan nasiha ce da kwanan nan muka gama magana akan addinu an-nasiha. Addini nasiha ne. To an tambayi shugaba nasiha gawa ga Allah, nasiha ga manzan Allah, nasiha ga littafin Allah, nasiha ga shugabannin musulmi wa ammatihim, sannan kuma nasiha ga ammawan musulmi ga baki ɗaya. Wannan sharadi babu shi a littafin Allah, babu shi a sunnar manzan Allah. Kar ku shigo da shi. Idan abin ya kai matuƙa sai an yi haka, ya zama shawara za a dinga bayarwa. Ce ana ba da shawara, idan za ku yi aure ku je wajen likita ya duba ku, don ya zama auratayyar ta zama an samu ingantacciyar lafiya. Amma magana kafa doka wannan sai dulujudi. Sai shi. Sai shi. In dai an kafa doka ba shi ba, to an duba ya zama shi ake bi, dokarsa aka tabbatar. Idan ba tasa aka tabbatar ba, da ita da babu duk amfani dukkaninsu ɗaya. Saboda haka lalle dukkaninku 'ya'yan musulmai ne ku, ƙarewa ma 'ya'ya ne na bayin Allah da kuka fito daga manyan gidaje. To kar ku manta da abin da ya kafa kuwa kuka zo kan mukamin da kuke kai. Sha'anin shugaba ba a yi masa wasa. Idan mutum ya taka nan gurin, sai ya ga yadda zai dinga karewa har a jahannama Allah ba zai daina wulaƙanta shi ba. Ba a yi wa shugaba wannan wasa. Ku koma ku tsaya ku tunani, dukkaninku masu sallah ne. Wannan doka kada ku shiga cikinta. Idan daga can wasu ne suka wajabta muku sai kun yi, to ku koma ku mata gyaran fuska. Ku fita daga cewar wanda bai yi gwajin lafiya ba sai an kama shi, an ba ruwanku da wannan. Domin kada ranar da halara za ta tsaye da ku ce ku yi bayani, ku yi bayani. Ran nan ku ba za ka iya cewa komai ba, saboda ran nan ba taka ba ce.
Akwai mai wannan ranar. Shi ne wanda da kullawa da kwancewar wannan ranar yana hannunsa. To ka tabbatar sanda ka je wannan filin ba ka da jayayya da shi. Wallahi ba ma masu mulki ba, har mu nan kowa ya kudurta a ransa ya tabbatar cewa ran da aka je filin kiyama tsakaninsa da shugaba babu takun saƙa. Ƙwarai. In ka je nan lafiya to shi kenan magana ta ƙare. Amma lallai wannan ba du mumini sannan lafiyayyen imani ba zai da wannan abun. Ba a yi. Kar ku yi karo da janabin manzan Allah. Ba za ku tsira ba wallahi. Amma an kuka fita daga wannan to shikenan Allah zai yafe muku. Ƙwarai. To saboda haka su kafirai ƙagen ƙarya suke yi ga Allah. Ƙagen ƙarya suke ga Allah. To saboda haka kada a yarda da su. Kada bayan wannan akwai abubuwan da yawa suna nan suna za su fito nan gaba. Duk mumini ya tsaya tare da shugaba. Ita ce kalmar da Shehu ya faɗa, karama ce. Fama na biliyonun aula ninun wa markusun bi muhan ilaihi. Wannan ku sani ba a yi musu wahayi. Duk wani arne kafiri makiyin Allah ya tsauna ya kafa wata doka wai don maslahar rayuwar bayi, Shehu ya ce bi muhan ilaihim ba a yi musu wahayi. Ba a yi musu wahayi. To tunda ba a yi musu wahayi, Shehu ya ce halle an ka kabala. Fita daga barnan nan. Barna ce kurum. Wahayi shugaba daga sirrin zafi ya shata magana ya ce ga yadda za a yi. Duk matar da za ka aura ina nan a cikin kitabun layi. Allah ya faɗe ta. A je a duba yawan matan nan, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum. Allah ya ce su ne ba za ku aura ba, na haramta muku su. Na haramta muku su. To yanzu wane ne ya isa ya zo ice ga wata doka ta haramcin aure in ba gwajin lafiya? Waye isa? Ai ba ku isa ba wallahi. Wallahi daga nan har fadar Allah ba wanda ya isa yi wannan. Ce haram kan doka kenan. Haramcin aure idan babu gwajin lafiya haramun ne. A Allah bai ce haramun ba ne. Shugaban talikai bai ce haramun ba ne. Shine. Ko kuna tasibunahu hayyina wa huwa inda Allahi azim. Kuna zaton wannan abu ƙarami ne? Ba ƙarami ba ne. Ba don kuma dan da ku da iyalanku ku samu zaman lafiya har idan kun gama mulkin nan kuna zaman ku lafiya, kar wani abu ya dinga dawo muku. To ku tabbatar ba ku karo da shugaba ba. Kar kuma wani shaidani ya wajabta muku ya ce sai kun yi haka. Ku haƙura ku annabi za ku yi. Alayhi salatu wassalam.